Kun san tun muna ce maku Abu Huraira ya ruwaito hadisi, Ibnu Abbas ya ruwaito, wani ya ruwaito, to yanzu ga kuma magana daga jaki. Jaki ne yana nan cikin Albidaya wan Nihaya, juz'i na 6, shafi na 166. Abin da ya faru shine an ce a yaƙin Khaibara manzo Allah ya samu wani jaki a cikin ganima. Shi wannan jakin, fakallama nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam alhimar, sai manzo Allah ya yi ma wannan jakin magana. Fakallama alhimaru, shi ma jaki sai ya yi ma annabi magana. Faqala lahu, sai annabi ya tambaye jaki ya ce, masmuk, ya sunanka kai jaki?
A'a.
Qal, sai wai shi jaki ya ce Yazid ibn Shihab, ya ce sunana Yazid dan Shihab. A'a, ka ji wai jaki sunan shi Yazidu. Sai jaki ya ce, kai annabi, bari in baka wani labari. Ka ji tatsuniya cikin Albidaya wannan Nihaya, ganin juz'i na 6, shafi 166. Jaki ya ce, kai annabi, bari in baka wani labari. Ya ce akhrajallahu min nasli jaddi 60 himaran, ya ce daga cikin tsatson kakanmu sai da aka samu jaki guda 60. Ya ce kulluhum lam yarkabhum illa nabiyyun, cikin su kowane jaki ba wanda yake hawan shi in ba annabi ba. Duk daga cikin jakunan nan kowane jaki annabi ne ya rayu tare da wannan jakin shi ke hawan shi. Ya ce lam yabqa min nasli jaddi ghairi, ya ce yanzu ga ya cikin tsatson wannan jakin duka gabaki ɗayan 59 sun ƙare, sauran ni kaɗai.
In ji jaki.
In ji jaki. Ya ce wala min al'anbiya ghairuka, ya ce gashi kuma cikin annaba kai ma babu sauran wani annabi sai ne zaka hawo ni. Qad kuntu qablaka li rajulin yahudin, ya ce kafin kai hannun wani ba yahude nake. Wa kana yaji'u badani wa yadribu zahari, kullun yana bari na da yunwa kuma yana yawan buguna. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi wai sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan jaki, ya ce sammaituka ya Afur, ya ce na sa maka suna, sunanka ya Afur. Ya canza mashi daga Yazidu kenan. Qal, sai jaki ya ce labbaika, ya ce nagode, kamar ya jinjina yayi ma manzon Allah jinjina. Qala, sai ya ce tashtahil inas, sai manzon Allah ya tambayi wannan jaki ya ce ya kana son mace?
Ai mai aure.
Eh. Qala la, sai jaki ne ya ce a'a, ni ban da buƙatar mata. Fa kana annabi sallallahu alaihi wasallam, wai sai manzo Allah ya kasance yarkabuhu li hajatihi, yana hawan wannan jakin duk inda zaya. Da haƙayya cikin Albidaya, tatsuniya.
Tatsuniya ce.
Fa idza nazala anhu ba'asa bihi ila babir rajuli fa ya'ti al-bab, ya ce idan manzon Allah ya je da jakin nan ƙofar gidan mutum, sai ya sabka, sai ya aika jakin ya ce je ka kwankwasa min gidan nan. Fa yaqra'uhu bi ra'sihi, sai ya je ya sa kai ya kwankwasa ma mai gida gida. Manzon Allah duk inda zaya wai sai ya ce da wannan jakin, sai ya tura ya ce je ka kwankwasa gida, sai shi jakin ne ya je ya kwankwasa gida. Fa idza kharaja ilaihi sahibu dari, idan mai gidan ya hito dan ya ga wa ke kwankwasawa, aw ma ilaihi an ajaba rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya mai nuni da kanshi, ya nuna cewa manzon Allah ne ke maka magana. Falamma qubida an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka anshi rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ja'a ila bi'irin, sai jakin nan ya shiga cikin tashin hankali, ya je gindin wata rijiya, kana li Abi Haisam, ita wannan rijiya ta Abi Haisam ce bin Nabhan. Fataradda fiha, sai ya je gangara kawai ya faɗa cikin wannan rijiya. Fasarat qabruhu, sai ta zama kabarin shi kawai aka bi da ƙasa, jaza'an minhu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda raki da tashin hankalin da ya shiga na rasuwan manzon Allah. Shine ƙarshen hadisi. Dan Allah, al'ummar musulmi, kun taba yanzu labari gundume mai irin wannan har Qur'ani yayi ya kare ba da wannan labarin? Ai da sai an ga surar shi.
Aka yi ƙwarai.
Yadda kaga an ga suratul Ankabuti ko sai an yi irin su suratul Nahl. To ka'ida wannan labarin bayan da za a yi shi bai da sura cikin Qur'ani.
Gaskiya ne.
Amma ya zama ɗigo ɗaya na ba wani digon da aka yi dan wannan labarin babu shi.
Kwarai ko.
Tatsuniya ce kawai, malam.
Tatsuniya ce.
Tatsuniya ce kawai da sun yi shaye-shayen su, ba abin da za su ta kantarawa sai ƙarya. Allah shi kare mu. Ya Allah, sun fangaru.
An fangaru.
Sun fangaru ko?
Sun fangaru.
To yayi, bari mu gangara ta wurin masu kiran waya.